Za a iya tunawa cewa an samu cece-kuce bayan da hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta haɗa Kano a cikin jihohin da kamfanin Azman Air zai yi jigilar maniyyatanta a lokacin aikin hajjin shekara ta 2022. Rahotanni da kafafen yaɗa labarai sun ce hukumar jin daɗin alhazan ta jihar Kano ta ƙi amincewa da kamfanin Azman Air a matsayin da zai jigilar maniyyatanta. Sai dai sakataren zartarwa na hukumar, Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta, wanda ya yi manema labarai jawabi, ya ce batun ƙin amincewa da shi bai taso ba, domin tun farko jihar bata taɓa neman aikin kamfanin na Azman Air ba. Ya ce hukumar bata taɓa rubutawa ko ƙulla hulɗar aiki da Azman Air ba. Ya ƙara da cewa ba su taɓa neman kamfanin ya ɗauki maniyyatansu ba.
Sai maganar lokaci, muna ta tattauna da ita hukumar kula da aikin hajji da umra, domin jiha ita ke da dama ta zaɓi lokacin da za a ɗauka mata alhazai. Amma a zuwa yanzu ko a yau mu a shirye muke 100% domin hatta guzurin alhazanmu bakin Allah, hatta biza su komai ta zama ready. Mu muke buga biza, ba ma kai biza a yanzu ofishin consul, a nan gidan muke bugawa. A yanzu haka idan da yau za a ce in fito da jirgi biyu da BTA ɗinsu da guzurinsu, komai 100% yanzu haka yana ƙasa.
Ɗanbatta ya ce hukumar na ci gaba da tattaunawa da hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa kan kamfanin jirgin saman domin jigilar maniyyatan jihar Kano.
Sannan maganar jirgi, kamar yadda mutane ne ba su ganewa, kamar abu ne a kasuwa ko kuma ka ce a tasha. Kana da zaɓi idan za ka Zaria ko Kaduna, ka je tasha ka zaɓi irin kalan mota da kake buƙata. Wani ya hau bus, wani ya hau J5, wani ya hau waye, kana da zaɓi. Yanda ƙa'idar da tsarin yake shine, hukumar kula da aikin hajji da umra ta tarayyar Saudi Arabia za ta ba wa ƙasashe dama domin su je su fito da jiragen za su yi jigila a ƙasashensu, sannan kuma su kuma su tabbatar da ingancin dukkan takardunsu na shiga, saboda diplomasiya ce.
Sakataren zartarwar ya ƙara da cewa nan da sa'o'i 24 masu zuwa ne za a fitar da sanarwar kan jirgin saman da za a yi amfani da shi wajen jigilar maniyyatan aikin hajjin na jihar Kano na bana. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.